Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ɗaya ga watan Jimadal Akhira, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya ya dawo da mu ci gaba da karatu a wani littafi na Riyadus Salihin. Satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi na farko, babi da yake mana magana akan kyautata niyya. Magana akan kyautata niyya, muhimmancinta da girmanta a cikin addinin musulunci ba za ta taɓa ƙarewa ba. Sai dai kawai abin da ake so musulmi ya sani shine shi mai kyakkyawan niyya ko kuma mai kyakkyawan manufa a ko me yake yi yana da riba duniya da lahira. Saboda wanda yake da kyakkyawan niyya, to shi wanda zai zama mishi gata shine Allah. Idan kuma Allah ya zama maka gata, to babu wanda zai shiga gabanka. Saboda haka duk wani mu'amala da zaka yi da wani, da kasuwanci, da ibada, da karatu, da shiga da fici, ya zama kana da kyakkyawan niyya, to Allah zai taimake ka. Za mu shiga babi na biyu, shine babu tauba. Babi da yake magana akan tuba. Ita kuma tuba ita ce ƙofa da tafi kowace girma da Allah madaukakin sarki ya buɗe a cikin kofofin shi, wacce babu wanda zai fita face ya haɗu da Allah madaukakin sarki lami lafiya. Ita ƙofa ta tuba ƙofa ce wacce take Allah ya buɗe ta wani irin budewa da babu wanda zai kibi ta wannan ƙofa sai kawai wanda kuma Allah subhanahu wataala ya kore shi. Allah ka tsare mu. Saboda duk wani abu da mutum yayi a duniya, ko tsafi mutum yake yi, ko shirka yake, ko me, Allah ya buɗe mishi ƙofar tuba, da ya tuba Allah zai karɓa tuban shi. Idan ka karanta Alkur'ani zaka sha mamaki yanda zaka ga Allah yayi fushi da al'umma. Allah subhanahu wataala yayi alƙawarin narko akan wannan al'umman. Allah subhanahu wataala yayi maganganu masu zafi akai. Ƙarshe kuma idan ya gama sai ya ce amma in sun tuba zai yafe musu. Daga kana duba surata Ali Imran, akwai wanda suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce sun ansa musulunci, suka kuma koma ƙauyukansu suka yi ta da'awan musuluncin. Da ƙarshe kuma suka dawo suka ce sun kafirta, suka kuma koma ƙauyukansu suka dinga muzanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Allah yayi fushi da su. Allah ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat. Kaga Allah ya fushi da su. Wallahu la yahdil qawmal zalim. Allah ce su dukan su ƴan wuta ne. Bayan ya gama kuma sai ce ilal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu. Amma da za su tuba duk zai yafe musu. Haka Allah ya faɗa. Haka in ka dawo suratul nisa'i, Allah ya magana akan munafikai da irin zagon ƙasa da suka dinga wa musulunci, gashi nan kala kala. Munafunci mal, suka cutar da manzon Allah, suka cutar da sabon manzon Allah, suka cutar da alqur'ani. Kai da ƙarshe ma Allah ya fushi da su ya ce bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. Allah ce kai ya rasulullah, kai ma munafikai albishir da kawai su suna da azaba mai radadi. Alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a min dunil mu'minina ayabtaghuna 'indahum al'izza fa innal 'izzata lillahi jami'a wa qad nazzala 'alaykum fil kitabi an idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi innakum idha mithluhum. Sai Allah ya ce mene? Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Amma wallahi a ƙarshen ayoyin Allah ya ce in su tuba zai yafe musu. Dan ka bi ayoyin, ka bi ayoyin, ka bi ayoyin, zaka ga Allah ya ce da sun tuba zan yafe musu. Haka in ka dawo a suratu Maida, Allah ya magana akan wayanda su laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Ya magana laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Kuma da ƙarshe Allah ya ce duka wannan abin da suka yi da za su tuba Allah zai yafe musu. Haka da za mu bi Qur'ani daki daki har minal jinnati wan nas, duk inda ka bi zaka ga duk inda Allah ya fushi da mutum ko wata al'umma, Allah ya ɗoro musu wani bala'i ko wata musiba, Allah zai gaya musu da za su tuba zai yafe musu kuma zai ɗauki wannan musiba. Saboda haka abin da nake so in ce a duka wannan bayanan shine, idan kana so ka ga zaman lafiya, ka ga kwanciyar hankali, to ka tuba. Kana tuba za ka zauna lafiya. Idan ka ga mutum Ya zauna lami lafiya a duniyar nan, komai na tafiya normal, kuma sannan yana saba ma Allah kuma baya tuba. To wannan shine malamai suke musuna da shine ƙarshen bala'i, abin da ake ce ma end of discussion ko. To shi ƙarshen bala'i kenan, kaga kai kawai kai kalla wancan, ka faɗa wancan, kai wancan, kai wancan, kuma komai yana tafiya normal. To Allah ya yi nufin zai maka wani irin kamu ne, kamun da in ya maka ba za ka kuce ba. Ya maka wani irin kamu ne, kamun da in ka je lahira babu maganar fitowa a wuta, babu kuma magana aljanna. Su ne wanda Allah ya maganar su kuma a suratul an'am. Allah yake ba da labarin su, falamma nasu ma zukiru bi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu allati akhadnahum baghta. Amma inda kaga ka zauna lafiya, to ga wasu can Allah su kuma ya alƙawarin su a cikin suratul Isra'i, su kuma Allah ya gaya musu yayi, in kuka saba mun za ku samu matsala. Sai suka saba ma Allah. Da suka saba ma Allah, matsala ta zo ta baibaye su, wal yutabbiru ma alau tatbira. Allah ya turo wasu rundunoni suka dinga bin su gida-gida har kan gado suna yayyanka su, suna cin mutuncin dukiyoyinsu, ana kona kasuwanninsu, suka sha wahala. Amma Allah ya ce asa rabbukum ay yarhamakum, in kuka tuba zan yafe muku. Kuma wa in udtum udna, in ku kuma kuka koma zunubin kuma matsalar ta ƙara dawowa. Saboda haka kana so ka zo na lafiya, to kawai ka tuba. Wani zai ce, ah to ya za a ce in tuba me na yi? Wannan shine abin da yake damu mu. Ya za a ce in tuba me na yi? Ai komai ma kai, wallahi ba abin da baka yi ba. Akwai wanda bai yi zunubi ba yau a nan masallaci, ya daga hannu mu gan shi. To ku tuba, ko kuma ya ce mu tuba. Idan muka tuba Allah zai yafe mana, kuma za mu ga an zauna lafiya. Shi yasa sabai suka ce su suna zaman lafiya ne, amma ko gida suka koma sai suka ga cewa an samu matsala da matansu. Ya koma gida sai ya ga yana nema ya samu matsala da matan shi, to ya san cewa wannan wani zunubi ne Allah yake nema ya kama shi, saboda alƙawari ne Allah yayi, idan kai sabo zaka samu matsala. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayi'atin fa min nafsika. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri, sai aka ce mene? Bima kasabat aydin nas. Law ya'khudhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min. Duka wannan ayoyi abin da suke nuna shine in ka zauna lafiya baka zunubi ne, in kaga matsaloli sun yawa to zunubi ne. Da kaga ba a samun kuɗi a ma'aikatan ku, ko kuma ba a biyan ku albashi, ko ana nema a kore ku, ko ba promotion, zo ka riƙe istighfari kai tayi. Idan kaga kana ramewa, kana bubbushewa, ka daina yin kyau, in ka sa kaya kana komawa ka koma kamar wani dan biri, to zunubi ne, kai ta istighfari. In mutum yana istighfari zaka ganye sa kaya ma zaka sun mai kyau. Ga ka ci abinci ya ma daɗi, to kana istighfari ne. Sai kaga komai shi mai istighfari ko kusan me Allah yake, Allah yana sa shi a aljanna ne tun a duniya, haka malamai suka ce. Wallahi in kana istighfari tun a duniya, ba gashin ba Allah ya faɗa cikin suratul Hud, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, sai ce mene? Yumatti'ukum mata'an hasanan. Wallahi saboda haka duk wanda yake so ya ga ya zauna lafiya, ya ji daɗi, ya more, to ya ta istighfari, ya ta tuba, ya ta istighfari, ya ta tuba. To sai dai akwai bambanci tsakanin tuba da kuma istighfari, amma wannan za mu bayyana, za mu fayyace shi in muka shiga cikin babin. Qala al ulama, malai ce malamai suka ce at-taubatu wajiba, tuba fa wajibi ne, min kulli dhanbin, daga kowane irin zunubi, kowane irin zunubi. Saboda zunubi ya kasu kashi biyu, kuma kowane guda biyun ya kasu kashi biyu. Akwai zunubi wanda ake ce masa sagha'ir, akwai zunubi wanda ake ce masa kaba'ir. Shi sagha'ir din a cikin shi akwai zahira, akwai batina. Shi kaba'ir din shi ma a cikin shi akwai zahira, akwai batina. To duka waɗannan guda hudun dole ne ya zama cewa mun tuba. Shine abin da malaka nufi da at-taubatu wajiba min kulli dhanbin. Wani irin zunubi ne ake ce masa sagha'ir? Shine zunubin da bawa yake yi dan ajizanci, shine zunubi da bawa yake yi da kuskure, shine zunubi da bawa da yake yi da rashin sani, su ake ce masa sagha'ir. Kamar misalin me kenan? Ku ba misali na sagha'ir zunub. Zunubi da kake yi da kuskure, zunubi da kake saboda ajizanci, zunubi da bawa yake da rashin sani, shi ake ce masa sagha'ir. Shine muka ce ku ba mu misali kamar me? Ya sara kwado. Sara kwado zunubi ne? Rai ne? A wannan misalin bai yi sosai ba. Na'am. Kallon titi. Eh.
Yawwa, kaga Allah ce qul lil mu'minina yaghuddu min absari. Haramun ne ka dinga kallon ajnabiyat na mata. Shikenan kawai ka shawo kwana sai kuka ci karo da wata sai ka ganta sai ka ce subhanallah. Mun gane ai. Kaga wannan saghira ne. Irin shi ne zunubin da in ka zo alwala ma sai Allah ya yafe maka. Kamar misalin me kuma? Na'am? Shiga mota. Eh, ka shiga mota kuma motar nan ita kaɗai take zuwa ga ƙauyen ku a wannan ranar. Kana shiga sai wata mata ta zo ta zauna kusa da kai. Ka fita ka tafi a kafa, ka kama hanya kura ta cinye ka. Ka zauna kuma ka zauna kusa da wata mata. A cikin wanne yafi sauƙi? Ai dama shi za ku zaɓa. Allah ka yafe mana. Kaga duka wayannan wato su zubai da ake yi da rashin sani ko da rauni ko da shine saghair. A cikin su akwai az-zahira, akwai al-batina. Haka kuma kaba'ir su ma. Ita kuma kabira shine zunubin da mutum ya nuface yi da kanshi yayi da gangan. Duk zunubin da ka nuface shi kai shi da gangan kabira ne. Mun gane ai. Ka shirya wata ƙarya ka je kuma ka yi. Kana ina? Kana bus stop sai ka ce kana cikin gida. Mun gane ai. Ka gama baka fara baka ce ka gama, kayi mene? Kayi kabira. Wayannan su ne kaba'ir. To dukan su akwai zahira, akwai batina, akwai na fili, akwai na ɓoye. To koma dai wani irin zunubi ne shine at-taubatu wajibatu min kulli dhanbi. Fa in kanat ma'asiyatu bayna al-'abdi wa bayna Allah ta'ala. To idan wannan zunubin da aka yi zunubi ne dake tsakanin bawa da mahaliccin shi, la ta ta'allaqu bi haqqil adami, ba ta da alaka da haƙƙin dan adam, falaha thalathatu shurutin, tana da sharuɗa guda uku. Wato kafin a yafe maka sai ka cika sharuɗa guda uku. Ahaduha, na farko, ay yuqli'a 'anil ma'siyah, shine bawa ya yanke daga barin wannan saban. Mun gane ai. Wato ka bar ta kai tsaye shine abin da mai ahalari ya ce in kana mutalabbisan biha, ko yau idan kana cuɗanye da wannan zunubin, idan kana cinikin zunubin ne, sai yanzu kuma tuba sai ya zo maka, to zaka bar wannan zunubin. Ina ga yana da kyau mu ma bambance tsakanin tuba da istighfari. Abinda ake ce ma tuba shine mutum ya bar abin da yake yi. Mun gane ai. Wato ka bari kwata-kwata, ka bari shine tuba. To da ka bari kuma sai ka zo kai istighfari, ka nemi Allah ya yafe maka. Misali, mutum ne yana shan taba, kuma shan taba ba kyau, haramun ne. Mun gane ai. Shikenan ya gama shan taba shi da yamma, dama a rana su uku yake sha, sha da safe, sha da rana, sha da yamma. Da ya gama shan ta yamma, shikenan sai ya zo ya zauna sai ya istighfari, Allah ka yafe mun, Allah ka yafe mun. Amma kuma da niyyar gobe ma in Allah ya kai mu, zai sha ta safan shi, zai sha ta ranar shi, zai sha ta yamman shi, amma kuma zai istighfari. Saboda akwai malaman da suke ba da wannan fatawan, amma na ce malamai na nufin gurbatattun malamai. Mutum yana yin abin da yake haramun ne, bai dace ba, sai a ce mishi ai istighfari, idan kai Allah zai yafe ma. Saboda in ka je kai abin sai ka zo kai istighfari, in ka je kai abin sai ka zo kai istighfari. To wannan duk wanda ya baka wannan fatawar ya cuce ka, saboda tuba ba ta tabbata sai da istighfari, istighfari ba ta tabbata sai da tuba. Kafafuwa ne guda biyu, lokacin da aka yanke ɗaya faɗuwa za a yi. Mun gane ai. Saboda haka tuba shine barin abin da kake na zunubi gaba ɗaya, kuma idan ka tashi barin zaka bar shi ne, ba wai zaka sa lokaci ba ne, ka bar shi sarmadan abadan, ba za ka ƙara komawa ba. Kana shan taba sai ka ji wa'azin shan taba ba kyau, shikenan to yanzu sai ka yanke shan taba, shine al-iqla, shine yanzu to kawai sai ka ce ka bar shan taban gaba ɗaya. To amma tunda ka bar shan taba ai ka sha a baya ko? To shikenan sai ka zo kai ta istighfari, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, har lokacin da Allah zai yafe maka. Haka kuma kowane irin zunubi kake yi sai ka bar shi. To abu sharadi na farko shine koda kana tsakiyar yin zunubin ne, to zaka yanke daga barin wannan zunubin. Shine wato abin da malam yake nufi da yuqli'a anil ma'siyah, wato bawa zai wato yanke daga barin wannan zunubin. Sai dai yankewa daga barin zunubi malamai sun kasa shi biyu. Akwai zunubin da ba zai yi hiya and there, wato a take yanke a ce ka yanke ka bar shi ba, sai ka kai shi ƙarshe, amma ba za ka ƙara ba. Kamar misalin me? Shan giya. Mutum yana shan giya sai ya tuno ya kamata ya tuba, kuma gashi ko rabi bai kai bai sha ba, sai ce bari ya ƙarasa. Shi ne misalin da ka bayar yanzu. Haka ne wannan? Kaga wannan ba shi ba ne.
Kamar wani misali, mutum yana kallon ƙwallo, ban ji ba? Eh, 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 gaskiya ne. A to ai wannan misalin bai yi ba ai. Muna so ku ba mu misalin tuban da abin da ba zai yanku a yanzu ba, an riga an fara shi ba zai yanku ba. Na'am. Eh. Eh. Yawwa, masha Allah. Kuma wannan misali ai yayi sosai ai ko? Yawwa, ya je ya ci kuɗi haramun, ya biya kuɗi ake haji. Sai da aka gama mai to alakiya hanya, jirgi ya tashi, jirgi ya riga yayi balancing a sama, za a fara tafiya. Sai ya fito ba kai wannan fa tsakani da Allah kuɗin haramun ne. Yanzu zai yi ya yanke? Kaga bai sai ya ce jirgi ya sako ba, sai an je ina, sai an je maka kuma sai an dawo. To kaga shine malamai suka ce to in kana maqduran alaihi iqla'u dhanb, akwai abin da gashi ka ji a ranka ka tuba ba za ka ƙara ba, amma a yanzu baka da iko da zaka iya yankewa. Amma in dai abin da kake da ikon yankewa ne ka fasa shi, to sharadin tuba na farko shine sai ka yanke wannan zunubin, ka daina shi gaba ɗaya. Shine abin da wato malamai suke magana da wato zaka yi iqla'u dhanb. Yace wa Thani, na biyu shine ayyan dama ala fi'liha, shine bawa yayi nadaman aikata wannan zunubin da yayi. Bawa ya ga cewa yayi nadama. Ita kuma nadama abin da ke kawo ta shine abubuwa guda uku. Abu na farko shine ka kalle girman wanda ka saba mawaɗi. Allah madaukakin sarki ya maka idanuwa, ya maka kunnuwa, ya baka iska, ya baka lafiya, ya yi ka musulmi, ya shimfida ƙasar shi, shi ya halicce ta, ya yi maka rumfa da saman shi, kuma ga mala'iku ya sa suna gadin ka, ya baka abinci, ya yi maka musulunci, ya maka kaza, ya maka kaza, ya maka kaza. Yanzu dan Allah gode mishi ya kamata kai ko ka saba mishi? Sai ka saba mishi. Kaga wannan ai bai kamata ba. Sai kai nadama, ya zaka a ce ka saba ma Allah mahaliccinka? Ai bai kamata ba. Na farko kenan. Sannan na biyu, ka tuno da kuma hukubar da Allah madaukakin sarki ta nadar masu sabo. Duk wanda zai shiga wuta ranar alkiyama to mai sabo ne. Ba mai zunubi ba shi da wani sakamako sai wuta, sai in Allah ya yafe mishi. To kaga kai kuma yau a ce an wayi gari a ranar alkiyama list ɗinka yana cikin ƴan wuta, aka ga mutum ya asara. Sai kai nadama, kai takaicin wannan abin da kai, sai mutum ya ce wato ainihin ba zai ƙara ba. To wannan shine abin da ake nufi da nadama. Mutum ya tuno da cewa Allah girman shi ya wuce a mai haka. Ai ko a ɗan adam ne, akwai wanda zai maka halacci ko ya kyautata maka, ya yi maka 19 ta arziki, ya maka kaza, ya maka kaza. To da Allah in ka ci amanan shi, ya zaka ji? Ku duba Annabi Yusuf, lokacin da aka zo ƴan uwan shi su sai suka ce uqtulu Yusufa, ko wani ya ce alquhu fi ghayabatil jub. Wannan ba ƴan uwan shi ne na jini, suka ce a kashe shi, wasu suka ce a jefa shi a rijiya, kuma aka tafi a hakan, aka je aka jefa shi a rijiyan. Amma kuma sai ya je wajen wani gida, shi kuma babu dangin iya babu na baba, su kuma sai suka ce me? Akrimi mathwahu. Ko ba haka ba ne? Ɗan uwan shi na jini sun ce uqtulu Yusufa, a kashe shi. Aka je ya samu wasu haka kurin ya haɗu da su, babu dangin iya babu na baba, suka ce akrimi mathwahu, wannan ku karrama mazaunin shi, ku karrama shi. Kun ga haka rayuwa take, ko ba haka ba ne? Wani kana ana tare ga alaka ta jini, ga kaza ga kaza, amma ba wani labari. Sai ka je ka haɗu da wani can, shi kuma sai ya zama dan uwanka. Shi yasa Laraba suke cewa rubba akhul laka lam talidhu ummuka. So da yawa zaka samu dan uwanka ba mamaka bace ta haife shi. Me ake nufi da wannan karin magana? Sai ka je ka haɗu da wani can, sai ya maka 19 ta arziki, dan uwanka kuma yana nan yana ƙoƙarin ma ya ga ya yanke, ya hana ka ma ka cimma arzikin. To shikenan sai ka je ka samu wani sai ya maka abin kirki, kai kuma shikenan sai ka zo ka ci amanar shi. To wannan mutumin kirki ne? To akwai wani a duniya da ya ma ɗan adam abin kirki irin abin da Allah mahaliccinmu ya mana? Babu shi. Ya zama shi kanshi Annabi Yusuf ɗin, lokacin da aka samu matsala a gidan, daga cikin dalilan da yake faɗa na cewa shi ba zai ci amana ba, sai ce innahu rabbi mene akrama mathwaya innahu la yuflihu rabbi. Anan ba yana nufin Allah ba fa, yana nufin wannan dai mai gidan nan nashi. Innahu rabbi akrama, innahu rabbi ahsana mathwaya ne ko akrama mathwaya? Ahsana mathwaya, innahu la yuflihu zalimun. To ballantana kuma Allah da ya maka komai. Yanzu kunne nawa ake sai da kunne? Nawa ka biya aka baka?
Ka gani? Ka je kuma asibitin kunne in baka da lafiya, ka je inda ake biyan kuɗaɗe. Ka ga mutum an ce za a mishi aiki a kunne sai an biya miliyan 10. Kai ka ga kunnen ka ras. Allah ya halice shi kalau. Maimakon ka saurari Alƙur'ani sai kawai ka je ka kunna kalangu. Yanzu da Allah ka gode ma Allah kenan? Ka duba ido, nawa ake sai da ido? Ku je asibitocin ido ku gani, ku ga za a ma mutum aiki, ka je an ce zai ya biya miliyan 5. Kai ko 3,000 baka da ita, kuma ka ga idan ka nan kar Allah ya maka, sai kuma ka je kana kallon sabo da shi. Ka gode ma Allah kenan? To shikenan yanzu ka saba ma Allah sai kai nadama. Gashi Allah ya ma shadara ta arziki, maimakon ka bautata mishi ka gode mishi sai kuma ka saba mishi. To shine abin da ake nufi da nadama. Kuma duka a rukunan a sharuɗan tuba babu sharaɗin da ya kai girman nadama. Saboda akwai hadisin ma da ya tashi da ya zo kawai sai ya ce annadamu, sai ya ce mene? At-taubatu nadam, ko kuma annadamu tauba. Mazala kawai ya ce abin da ake nufi da tuba shine nadama. Kamar yadda a wani hadisi mazala ce alhajju Arafa, ko ya ce kawai aikin haji shine Arafa. Wato akwai wasu abubuwa da yawa, to amma abin da yasa wannan shine tashbihul baligh, tashbihi wanda yafi kowane irin tashbihi ƙarfi a cikin tashbihat da ake da shi na larabci, shine ka cire duka ka'idojin tashbihi kawai ka shabbaha abin da kake so ka shabbaha da shi. Kamar misali sai ka ce Musa zaki. Idan na ce Musa zaki, me nake nufi? Saboda shi a ka'idar larabci duk abin da aka kwatanta shi da zaki to an yabe shi ne. Kuma ko mu a yaren mu aka kwatanta mutum da zaki an yabe shi ne ai ko? Dan aka ce zaki, me ake nufi? Yaga ana nufin jarumi. To maimakon in ce Musa yayi kama da zaki wajen jarumta, ko kuma in ce Musa kaman zaki, kawai ina ganin Musa kawai sai in ce zaki. A cikin wanne ne yafi gwarzatawa? Kaga da na kira shi kawai zaki kai tsaye. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba ita ce nadama. To da ka ba wani zunubi da zaka zo ka nemi Allah ya gafarta maka face sai in ka tuba da shi ne, sai ka yi nadama, ka ji a ranka cewa ka yi takaicin saba ma Allah, sannan wannan tubar ta. Sannan na uku malam ya ce wa salisu ay ya'zima alla ya'uda ilaiha abadan. Daga ranan kai azumin cewa har abada ba za ka sake wannan zunubin ba. To wannan shine idan suka haɗu to an samu wato ainihin tuba kenan. To wannan shike na sharuɗan tuba? Wannan shine sharuɗan tuba da malamai suke kawo wanda su ne a ammu. Amma sharuɗan tuba suna da yawa, sun kai kusan guda 9. Amma manya daga cikin su su ne wa'annan guda uku. Amma daga cikin sharuɗan tuba akwai wato rabuwa da abu wajen sabo ko kuma masu sabo. Mutum ne dan wiwi sai ya tuba da shan wiwi. Kusan ita wiwi ba sai a jangul ake sha, kun san jangul ai ko? Sai an haɗa a jangul ake shan wiwi. Dan wiwi shi gaba ɗaya shi bai more ba inda ya sha wiwi shi kaɗai. Sai ya haɗu da abokan shi yan wiwi tukunna, wannan ya zauna, wannan ya zauna, ana sha ana bubbusa mu juna. To jangul kenan. Shi yasa ma da an haɗu da ɗan uwa sai kaga ɗan uwa da ɗan uwa kawai ana gaisawa. Wani yana bani labari amma ya tuba. Yace ai ko ka je garin da babu wanda ya san ka ba a san inda kake ba. Ya ce ya taɓa zuwa wani gari, bai taɓa zuwa garin ba sai ranan, amma sai da ya je nemo ƴan wiwi ƴan uwan shi. Kuma yana zuwa ba shi da ko sisi, ana ganin shi a baba aka wani tafa aka buɗa mai ya zauna, shi ma kawai aka bashi aka shiga da sha. Yace ba su sani ba, ba san inda nake ba. Yace kuma ya ɗau tsawon lokaci yana zuwa yana sha a kyauta. Zu ita ba a rowa. Ko ana rowanta? Yawwa. Shi ya mai asara in ya siyo shanye shi kadai, dole sai ya nemo ƴan uwa an abun nan. Kusan dama shedan ya riga ya alƙawari ya ce ba zai shiga wuta shi kadai ba. To duk wanda suke da jangul yana da abokai, ga kuma ƴan uwan, ga inda ake zuwa ana shan wiwin ga sauransu. To dan ya ce ya tuba da shan wiwi, to duk ran da ya ga abokan shi zai koma ruwa. Bi ma'ana duk ran da ya koma jangul din, gashi ya tuba ya ce ya daina sha, amma kuma sai ya je ya zauna da su ana sha kawai yana kallon sai yana dariya. Tuba za ta yiwu? Tuba ba za ta yiwu ba wallahi. Dole za a koma ruwa. Malamai suka ce yana daga cikin sharuɗan tuba sai ka sake abokai. Idan kuma zunubi yana da alaka da wajen ne, wani waje ne wanda shi in dai kana wajen to babu abin da yayi suna a wajen sai laifi kaza, kuma ka zama cikin masu laifin, to in dai ka tuba Allah ba zai karɓi tubanka ba sai ka bar wannan wajen. Sannan kuma daga cikin sharuɗan tuba na shida kenan akwai kuma ikhlasi. Wani dan giya ne sai ya fada kwata, yanzu ba shi da kuɗin da zai sha giyan. Idan ya je kuma wajen 'yan giyan su ma duk sun fada kwata, abin da ya zama kama kama, sai ya ce kai ya ma tuba, ya ma tuba tunda ba kuɗi.
Wannan dan Allah ya tuba? Dan me ya tuba? Kaga ya ba dan Allah ya tuba ba, ba saboda talauci ne. Mutum ne yayi azama, ya riga yayi niyya zai je ya sato mashin a gidan wani. Sai da ya je gidan ya hau kan katanga yana durowa, sai ya ga wasu manya-manyan karnuka guda huɗu za su cinye shi, sai ya ce ya tuba. Yaya? Dan Allah ya tuba? Yawa, malamai suka ce dole akwai ikhlasi. Idan zaka tuba kawai ka tuba dan Allah, kana da wadatarka, kana da dama, ka je ka ɗauko mashin ɗin, ka fito ƙofar gida ba wanda ya ganka, kawai sai ka ji ka tuba, sai ka koma ka ajiye, sai ka tuba, sai ka tafi. To wannan tuba kenan. Kana tsakiyar shan giyan, kana da kuɗinka, kana da daman da zaka sha, kana da lafiya, kawai shikenan sai ka ce kai ka tuba, ka daina sha, ka bari. Wannan ka tuba dan Allah kenan. Amma kana wani zunubi sai aka gaya maka wannan zunubin shi yake affecting din lafiyanka, in baka daina shi ba ma zaka mutu. Kamar mai shan taba, an ce smokers are liable to die young. Sai kuma ya fahimci fa kuma haka ne fa, an gano akwai nicotine yana blocking din lungs, shikenan to yanzu gaskiya shi baya so ya mutu da wuri, sai ya tuba. Wannan tuba ta yi? Daga cikin sharuɗan tuba akwai ikhlasi. Dole zaka tuba sai dai ka tuba saboda Allah madaukakin sarki, babu wato ainihin abin a ciki. So wannan shine sharuɗa guda uku da malam ya kawo. Yace fa in fuqida ahadu thalathati lam tasihha taubatu. Idan a cikin ukun nan ba a samu guda ɗaya ba, aka samu biyu, tuba ba ta yi ba. Dole sai guda ukun sun cika. Wa alaikum assalam.
Ana tambaya wanda ya tuba ba dan Allah ba
Eh. Eh. Eh.
wancan zunubi da ya baya dawo ba dan Allah ya wannan kuma ya daina da yi ba misali da ya daina yana yi.
Eh. Eh. Eh, record din shi yana nan na zunubi. Allah yana nan, ana nan an ajiye mishi. Ai ba tuba yayi ba. Duk abin da mutum yayi shi mithqala dharratin sharran, me zai faru? Ya rahu, dole zai gani shi. Amma idan ya zo ya kuma tuba saboda Allah, yayi taubatan nasuha, taubata ta tuba ta gaskiya, to kuma Allah zai yafe mishi.
Har mu kalla akwa wannan yake bai mutu ne.
Na'am. Eh.
Wannan zunubin da ya baya yana nan ba dan Allah ya tuba bai ba ba kuma ya daina ya ci gaba da hasanat.
Eh. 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 Eh.
Inda hasanatu
Tudhibuna sayyi'at. Eh.
ana mishi fatan insha Allah.
Eh, innal hasanatu yudhibuna sayyi'at, wa sayyi'at ne a ciki. Ka san shi zunubi kamar yadda muka sashi kashi hudun nan, akwai zunubin da kyawawan ayyuka Allah subhanahu wataala yake baddalawa da su. Mun gane ai. Akwai zunubin da idan mutum yayi to ba zai, Allah subhanahu wataala ba zai yafe mishi wannan zunubin ba har sai ya zo ya istighfari. Akwai zunubin da idan kai alwala, idan kai ma Allah zai yafe maka. Ruku'u in kai Allah zai yafe maka. Kai akwai hadisin da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan aka zo aka haɗu ana mudarasa ta ilimi, Allah madaukakin sarki zai yafe mabayi kowa, Allah zai yafe mishi zunubi 1000. Amma wani irin zunubi ne? Shine za mu zo mu kassama su. Ba kowane zunubi ba ne Allah subhanahu wataala yake yafewa. Akwai zunubin da sai ka zauna ka istighfari, kai nadama, kai tuba taubatan nasuwa, sannan sai Allah ya yafe maka. Mun gane? Ka je kai kaba'ira manya sai baka tuba ba, sai ka daina, sai ka zo kuma kana ta ayyukan alkhairi. Ayyukan alkhairin ka na nan, zunubanka suna nan. Shine idan aka je lahira, wa nad'u al-mawazin al-qist li-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a fa in kana mithqala habatin min khardalin atina biha. Azo da abun kirki, azo da abun banza, sai a auna. Wanda ya outweighing din wani shi zai determining ina ne makoman mutum. So amma idan mutum ya tuba, Allah zai yafe mishi. Wa alaikum salam.
Wala su wannan zunuban suna cikin kenan zunuban da idan mutum yake idan mutum ya yi su.
Eh. Eh.
Saɓanin da gida a kai ba a rubuta da su kuma ne ya tsaya su ya ce a cikin da su wannan su ma ake magana.
Eh. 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 Kaman wani zunubi kenan?
Gaban da ya ke kirana.
A kanana ba su ake mu, su ƙananan zunubai Allah subhanahu wataala yana yafewa. Salloli da muke yi, da azkar da muke yi, da nawafil, da addu'o'i, da alwaloli, Allah subhanahu wataala yana yafewa. Amma shi manya-manyan zunubi sai ka zo ka tuba. Ai akwai zunuban da bawa yake wanda yana sun ma zama rayuwar shi. Kamar misali barawo, sai ya daina sata, amma dai ai yayi satan aiko. To shi kenan kawai dan ya daina satan yana sallah sai Allah ya yafe mishi satan da ya a baya? A'a, sai ya tuba wallahi. Ka gane ai? Kamar misali dan fashi, kamar misali mai duk wasu kaba'ir manya-manyan zunubai ya mai da su rayuwar shi, sai wani lokaci sai ya zo wani dalili daga cikin dalilai nashi sai ya sa ya daina, ba tuba yayi ba, shikenan kuma sai ya dawo yana ayyukan alkhairi. Zunuban na nan, ayyukan alkhairin shi na nan.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Shi barawan sai ya mai da kayan ne zai isa.
Shine wannan yanzu da za mu karanta, wa in kanatil ma'siyatu ta'alliqu bi adami, idan kuma zunubin da bawa yayi ita ce zunubin da take da alaka da dan adam, to fa shartuha arba'u, ita sharadin tubanta guda huɗu ne. Shine mene wancan guda ukun da muka ambata? Mutun ya bar zunubin, sannan yayi da dama, sannan yayi mene? Na'am, sannan yayi niyyar cewa ba zai ƙara ba har abada. To sannan kuma wa ayyabra min haqqi sahibiha, sannan kuma sai ya maida wannan haƙƙin da ya ci na ɗan uwan shi. Wato zunubi kaga kuma a nan ya ƙara kasuwa kuma wani reshi. Akwai zunubin da yana da alaka ne da Allah madaukakin sarki shi kadai. Allah ya ce ka a shagiya, dan ka shagiya Allah ka saba mawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai kuma zunubin da yana da alaka da wato ainihin ɗan adam. Allah ya ce ka ai ka saba ma Allah kuma ka cuce ɗan adam, kamar me? Kamar sata. Allah ya ce ka ai sata, sai ka zo kai sata. To yanzu da kai sata, yanzu ka saba ma Allah kuma ka cuce ɗan adam. To yanzu ba za ka ce to shikenan annadamu ala ma fata wa niyyatu illa yauda ila zambihi, ka shikenan kai iqla'i zamb, shikenan ka tuba ba. A'a, akwai wa ayyabra min haqqi sahibiha, sai ka zo ka barranta daga haƙƙin wannan wanda ka ci haƙƙin nashi. Shi kuma haƙƙin shi ma kuma kashi biyu ne, akwai hissi, akwai ma'anawi. Akwai wanda yake a fili, akwai wanda yake a ɓoye. Kamar misali akwai giba, sai ka zo ka zauna kai giban ɗan uwanka. Idan kai giban ɗan uwanka, ka ci haƙƙin shi ko baka ci haƙƙin shi ba? Ka ci haƙƙin shi. Amma wannan haƙƙin na fili ne ko kuma haƙƙi ne wanda yake batini? Kaga batini ne. Kamar misali ka zo ka satan ma mutum kaya, in ka satan ma mutum kaya kaga ka ci haƙƙin shi, amma wani irin haƙƙin shi ka ci? Haƙƙi na zahiri. To idan mutum ya ci haƙƙi na batini, malamai shi ma suka kasa shi kashi biyu. Idan haƙƙi na batini wanda yake da dameji ne, to sai ka dawo. Idan kuma wanda ba shi da dameji ne, za ka je ka roƙa mutum ne kawai ya yafe maka. Bari ba da misali shine zai samu gani. Kai ne sai ka zo ka ba da shaida, ka ce ai kana nan lokacin da wane ya zo ya karya ma wane kafa, kana nan, kana nan, eh, kana nan, eh. Aka ƙara tattaro wasu shaidu, aka samu shaidu, shi ma sai aka karya mishi kafa, kuma ka san karya kake yi. Kaga wannan haƙƙi ne wanda yake a fili kuma yana da dameji. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu ba babu abin da zai fitar da kai, kai ma sai an karya maka kafa. Ba ku gane ba? Kun gane ko ba ku gane ba? Mutum ne ya zo ya ce wani ya karya mun kafa. Yanzu alƙali ba shi da wani hujjan da zai sa ya gane cewa wani ya karya mu wancan kafa sai shaidu. Sai kenan sai aka ce aje a nemo shaidu, sai ka zo ka ba da shaida kana nan aka karya mushi kafa. Sai aka karya mushi kuma kafan. Aka karya mu shi ma wancan, kaga an yi kisasi kenan. Ya karya kafa shi ma an karya mai kafa. Sai ka tafi kuma sai tsoron Allah ya kama ka, dama karya kake, kuɗi aka baka. To yanzu ba za ka ce ka tuba ba, sai dai ka dawo wajen alƙali. Alƙali, eh, ɗazu ko kuma jiya na zo na ce wane ina nan ya karya ma wani kafa, haka karya mai kafa. Alƙali ya ce eh haka ne, to wallahi ƙarya nake yi. Ƙarya kake yi, eh. To shikenan kai ma alƙali sai ya sa a karya maka kafa. To ana karya maka kafa shikenan tuba ta tabbata. Na'am? A ai ba maganar diya, kawai magana ne na karya maka kafa. Ba ku gane ba. Akwai tuban da inda tuba ne to baka barranta da wannan tuban har sai an dawo kai ma an maka dameji. Amma idan ya zama cewa abu ne wanda yake hissiyan, sai mutum sai kai giban mutum, kai giban shi, kace ai wani da kake ganin shi akwai katon baki, kuma dama bakin shi kato ne, amma giba kai, tunda dama manzo Allah ya ba mu definition na giba. Giba shine ka faɗa wa mutum abin da idan ya ji ba zai mai daɗi ba, ko da kuwa abin da ka faɗa haka yake. Ka san wani zai ce ina faɗa din, ai ko a gaban shi zan faɗa, ba ma faɗan haka, to dai still dai giba ne. Ita kuma giba zunubi ne babba, tana da girman gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce shine ka samu kaman naman dan uwanka ne, ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maitan. A zo dan uwanka ana yanko naman shi danye a baka kana tattaunawa kana ci, shine fa abin da ake ce magiba. Manzo Allah da ya je Isra'i da Mi'raji, a cikin nau'ikan ƴan wuta manya-manya da aka nuna mishi, akwai wanda ya gani an yi mishi farata na ƙarfe, yana yagun naman fuskan shi, yana yagun jikin shi. Manzo Allah ya ce wannan waye?
Malaika Jibril ya ce su ne wanda suke idan sun zauna suna yi da mutane. Inda mutum yana giba zai shiga wuta, shine ma'anar hadisin. Kuma in ya shiga wuta, azaban da za a mishi shine za a mai farata na ƙarfe, ya dinga yagun naman jikin shi, yana kuka yana ihu, mala'iku suna dukan shi. Kawai saboda kaga wani ka faɗa magana akan shi. To yanzu idan ka faɗa magana akan shi kuma kana so ka tuba, yaya za ka yi? Ka je wajen shi sai ka ce mishi me? Eh? Shi da dama tambayar da malamai suka yi. To sai ka koma wajen wanda kai giban sai ka ce mishi me? Na'am? Ɗazu na ce maka mai katon baki. Haka za ka ce mishi? Yawwa, malamai suka ce kana da option guda biyu. Option na farko shine inda ka ɓata shi ka je ka barantar da shi. Idan ka barantar da shi ka je ka roki Allah ya yafe maka, Allah zai yafe maka. Me dalilin da aka ce ba sai ka je ka gaya mishi ba? Dalilin shine gaya mishin zai ƙara ɓata mishi rai. Kuma manzo Allah ce zikraka akhaka bima mene yakrahu. Kawai mutum sai ya zo ya ce maka ai ɗazu mun zo na a waje kaza, na ce kai mai katan baki ne. Wannan labarin zai ma daɗi? Kaga ba zai ma daɗi ba. Sai malamai sai ka koma wajen ka ce ƙarya nake yi. Allah na tuba ka yafe mu. Shikenan sai ka tuba, sai ka roki Allah ya yafe maka. Idan kuma sharri ka mishi sai ka je ka barantar da shi. Idan kuma abu ne wanda yake da alaka da mutunci to zaka zo ka same shi, amma ya danganta daga irin nau'in ɗan adam da kake mu'amala da shi. Idan wanda zaka iya gaya mishi ne ya fahimce ka, sai ka gaya mishi, ka roƙe shi ya yafe maka, sai ya yafe maka. Idan kuma wanda ba zai fahimce ka ba ne, ka roƙe shi ka ce wallahi mun faɗi abubuwan da ba daidai ba akan ka, amma daga baya ya bayyana daidai ne, saboda haka dan Allah kai haƙuri ka yafe mana. Mun fahimci wannan ai. Amma idan alaka ne abin da yake physical, to shi kuma dole sai an mai da shi. Wa alaikum salam.
Malam, kamar idan muna tare da shi haka, sai na faɗa mai magana na ga ranshi bai so ba.
Eh. Eh.
Kamar dai irin wacce yana da ƙaton baki.
Eh.
Idan na ce idan ya ga ya nuna min ranshi bai so ba, ya yi haƙuri.
Eh. Eh.
Zan iya ba shi haƙuri?
Eh, zaka bashi haƙuri. In ka bashi haƙuri ya haƙuri shikenan. Kuna tare da mutum sai ka faɗa mishi abu sai bata mishi shi, to ka bashi haƙuri. Shine abin da Allah yake nufi wala talmizu anfusakum. Kada ku dinga muzanta kawunan. Kuna zaune da mutum ka ce jibe shi kaza kaza kaza, ba kyau. Abin da ake so kawai shine kaka yadda ka shiga haƙƙin mutum ka ci mutuncin shi, ko kuma ka zama kana da kaifin harshe ka faɗi maganar da za ta karye mishi da zuciya. Ba Allah baya son wannan. Wa alaikum salam.
Kuma saba wa mutum ya family da yawa.
Eh. Eh.
Sai ka san cewa ne akwai abubuwa da dama da yawa.
Eh. Eh.
Ina so ya fi ya
Eh, in dai abu ne wanda yake abin da yake wato na irin wanda muka yi magana yanzu, to shi kuma in ya yafe maka babu laifi. Amma in dai abu ne wanda yake na physical, idan na ce physical abu wanda yake nashi kenan, to dole sai ka gaya mushi. Ka daɗe kana sata mushi kuɗi a durowa, kullun ka buɗe ka sata 3,000. Wata rana kawai sai ka zo ka same shi, ka na dan yi maka wasu laifuffuka dan Allah ka yafe mun. Sai ya ce shikenan na yafe ma. Kai kana tunanin ka ci banza, wallahi baka ci banza ba, sai ka biya ranar alkiyama. Bayani za ka yi sosai. Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Na daɗe da tun watan kaza da watan kaza nake ɗiban 3,000 3,000 a duruwanka. 3,000 3,000, eh, sai a ɗauko calculator a lissafa. A lissafa 800,000, yawwa. To kaga iya abu da na sata kenan, saboda haka ina roƙon ka yafe mun. Sai ya tsaya ya duba da kyau ya gani. Zai iya yafewa, in zai yafe duka zai yafe ko rabi. Mun gane ai. Amma ya za ka zo ka wa mutum dungu, ka gama ɗiban mishi kuɗi. Ai ba zai yi ba ko? To duk abin da yake na haƙƙi ne na physical, dole sai ka faɗa wa mutum. Ana neman wanda ya fasa gilas kaza, sai kai shiru baka bayyana ba. Wata rana bayan an manta, bayan ya gama Allah ya isa, sai ka zo ka same shi, ka na dan ma wani abu da Allah ka yafe min. Sai ya ce na yafe maka. Wallahi bata yafe ba. Ka sai ka mai bayani. Wannan gilas nan da aka dinga nema, ka dinga haka dinga Allah ya sai ni na fasa shi. Ko ba haka ba ne? Sai daga nan sai ya ji ko zai yafe maka ko kuma ba zai yafe ba. Idan ya ce ba zai yafe ba, kaga dai yanzu dai still an samu, ka samu daman da zaka tuba. Yanzu abin da ya rage shine mene? Bashi. Sai ya ce ka biya nawa ne glass? 10,000. Banda su yanzu a rubuta kana bi na bashin 10,000. Ba shikenan ba? Kaga an samu sauƙi. Amma idan abu ne na wanda yake ba physical ba, to kana iya ka je ka lallaba mutum ka ce ya yafe maka. Wannan malamai suka ce babu komai akai. Wa alaikum salam.
Malam, to kuma shi wurin biyan wannan kuɗin da yake ɗaukar mai.
Eh. Eh.
Sai biyo ta wani hanyar da zai biya shi kuɗin ba tare da ya san Baki gobe.
Still sai ya roƙe shi ya yafe mai. Saboda ai lokaci akwai wanda za a ɗauka mishi abu yana da tsananin buƙata. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai wanda aka taɓa sacewa mashin kusan shekara 7 da suka wuce. Sai bayan an sace mashin ɗin da shekara 5, lokacin mashin ɗin nan a duniya ba shi da wani arziki da ya wuce mashin ɗin nan. Aka sace, ya dinga surfafa Allah ya isa, ya dinga ayatul kursi. Aka yi samu aka roƙe shi dai, aka dinga jawo mishi wa makadara aka kadari dai ya samu da ya dawo cikin hayyacin shi. Bayan shekara 5 kuma sai Allah ya mai arziki, ya kuɗi. Yana da motocin hawa ba ma guda uku ba. Sai kuma aka ga mashin ɗin. Yanzu barawon ba ya cuce shi a wancan lokacin ba. Kaga lokacin da ya sace wancan abu ai yana da tsananin buƙata. To yanzu shikenan sai barawon misali akan tambayar ka kenan, sai ya lallabo sai ya dawo mai da mashin ɗin. Bai sani ba. Still wancan cutar da ya mishi na cutar da ya shekara kaza ba shi da abun, cutar tana nan ko ba ta nan? Tana nan. Saboda haka dole sai ka mai bayani. Da aka zo aka mai bayani aka ce ga mashin ɗinka ga kuma barawon da ya sato. Kai ya aka yi bayani ya ce to je kana baka, ya ɗauko ma na mai ya ƙara mishi. Ba shi kenan ba? Yanzu kaga barawo kaga Allah ya yafe mishi kenan. To haka ake so. Eh.
Afwan, game da maganar fitarwa na maganar siffa.
Eh.
Bako ya zo daga tafiya bako.
Eh.
Sai ya zo na tambaya, ina tambayar wane ne kama kaza, ne kama kaza. To ya irin wannan?
Eh, wannan ai siffantawa ne. Da Allah ina neman wane yaya yake, wani yana nan dan gajere baki yana da faɗin fuska haka ba shi da kyan gani. Kai bayani shi sosai sai aka gane shi, sai aka ma kwatance. Kaga wannan aka kwatance ne ai ko? Yawa, ku bari mu dan ƙara gaba kaɗan. Ina muke ne? Now, wa in kanat haddan qadhfin wa nahwuhu makkanahu minhu aw talaba afwahu. Idan ya kasance haddi ne na kazafi, to makkanahu minhu sai ya makanan da shi, wato sai ya tabbatar da shi. Idan kai wa mutum kazafi, to sai ka je ka same shi ka barrantar da shi. Kawai kana ganin wance sai ka ce ai wance da kake ganin ta ai zaman kanta take yi. Sai ka faɗa a wajen da aka yadda. To yanzu sai kai yanzu ka riga ka yi kazafi, yanzu abu ɗayan uku ne zai fitar da kai. Na farko dai za a je wajen alƙali. Idan aka je wajen alƙali me za a mai? Za a ma bulala 80. Sannan kuma ka zo wajen da kai mata wannan kazafin ka barrantar da ita, sannan ka je ka roƙe ta ta yafe maka. Babban laifi ne fa wallahi. Allah ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sai ya ce mene? Fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Kun ga dai ƙofar tuban Allah ya ƙara buɗe ta ma'ana irin misalin da muka bayar a farkon karatu. Sai Allah ya ce mene? Ilal ladina tabu. To ita tuban wannan na kazafi, to sai ka je fa amma bulala. Amma bulala 80, sannan ka zo ka faɗa wa mutanen cewa abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, sannan kuma ka je ka roƙe da yafe maka. Idan ko ba haka ba, to har abada ba za a ƙara karɓar shaidan ka ba in ji Allah, kuma ka zama fasiki. Kuma gashi cikin sauƙi muke faɗa. Da kaga wance kawai, kai wance da kake ganin ta kuma bai taɓa gani ba. Da kaga wani, a wani da kake ganin shi ai kaza ne, kai mishi kazafi, to babban laifi ne. Allah ka yafe mana. Ku yi haƙuri. Wa nahawu makanahu min atlab afwa wa in kana ghibatan, idan kuma giba ne istahallahu minha, mun riga mun yi magana akan giba. Wa yajibu ay yatuba min jami'i dhunub, ya zama wajibi bawa ya tuba daga dukkan zunubai. Fa in taba min ba'dha, idan bawa ya tuba daga wasu ɓangaren zunubai, sahhat taubatuhu inda ahli alhaqi, tuban shi ta tabbata daga wato ainihin malamai na gaskiya. Min zalika dhanbi wa baqi alaihi albaqi, daga wannan zunuban sauran ya ragu. Abinda malam yake nufi a nan shine idan mutum yana zunubai da yawa sai ya tuba daga wasu ɓangare, amma yana yin wasu ɓangare, ɓangaren da ya tuba Allah ya yafe mishi, wanda kuma bai tuba ba yana nan. Mutum ne yana sata, yana shan giya, kuma yana caca. Sai wata rana sai ya zo ya tuba da caca, ya daina caca, amma yanzu abin da ya rage shine yana shan taba, sorry, yana shan giya, yana sata. To tuban da ya na wancan cacan Allah ya karɓa. Ana nan wata rana kuma sai ya tuba ma da ɗaya daga cikin biyun, shi ma Allah ya karɓa. Abin shine abin da malai yake nufi a nan. Idan mutum ya tuba daga wani ɓangaren zunubi Allah zai yafe mishi, sauran kuma yana nan. Wa qad tazaharat dalailul kitabi was sunnah wal ijma' al umma ala wujubi tauba. Wato dalilai a Qur'ani da hadisi sun yawaita da ijma'in malamai akan cewa tuba wajibi ne. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ya ku masu imani. Kun ga ana Allah bai kira musulmai ba, bai kira ayyuhan nasu ba, sai ya ce mene? Mu'minai. Kaga ashe mu'minai ma na zunubi kenan.
Saboda kada kai mamakin wane yana zunubi, kai mamakin wanda ya kame daga zunubi. Zunubi kowa zai iya yi, maza ce kowa ma mai zunubi ne, amma dai wanda ya fi alkhairi shine wanda yake tuba. Saboda kaka ganin wane yana abu kaza kace kai wane na kaza, a kai mamakin wanda baya yi, ka kuma roki Allah ya tabbatar da kai akan rashin yi din. Sannan kuma ayan tana karantar da mu, za mu faɗi amfani da kuma wato falalan tuba guda 10 a cikin wannan babin. Falala na farko yanzu gashi nan, la'allakum tuflihun, bawa zai samu nasara. Nasara shine duniya da lahira, shine alfalah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ku nema gafaran Ubangijinku kuma ku tuba ya zuwa gare shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce alladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, tubu ila Allah tawbatan nasuha, ku tuba ya zuwa ga Allah tuba wacce take ta gaskiya. Tawbatan nasuha malamai sun yi mata fassara da yawa, kowa da irin fassarar da yake yi akan ainihin tawbatan nasuha. Amma tawbatan nasuha ta samu fassarar da tafi kowace cancanta, ita ce fassarar da Umar ibn al-Khattab da Ubay ibn Ka'ab, Allah ya yarda da su, suka yi. Suka ce tawbatan nasuha ita shine ayyatuba min dhanbi thumma la ya'udu ilayhi kama la ya'udu al-labn ila ad-dar'i. Shine bawa ya tuba daga zunubi sannan kuma kada ya ƙara komawa daga zuwa ga wannan zunubin. Kamar yadda idan aka tatso nono a jikin dabba, akwai yadda za a mai da nonon? To shine irin tubar da ake so a yi. Idan ka tuba ka ce ka bar abu kaza, to ya zama cewa ka bar shi har abada. To shine tubu ila Allah taubatan nasuha. Mun gama ayoyin kenan ko? Akwai sauran lokaci? Na'am? To ina ga mu tsaya nan sai mu fara hadisan idan Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wa alaikum assalam. Eh. Eh. Eh, shikenan. Idan mutum ya ce ya yafe shikenan. Wa alaikum assalam.
Malam, yanzu kamar mutum ya gina shago.
Eh. Eh.
Ya gina mutum a shago, sai mutum ya ɗaukar zuci.
Eh.
Bai sani ba.
Eh.
To aka ɗan yi nisan lokaci haka.
Eh.
To sai shi mai gidan sai ya maki haka.
Eh.
To sai ya kuma zuwa Allah da fama a cikin.
Eh.
To sai mutum sai ne ya
A bayani dole sai kayi bayani. Mutum ne yana ta ɗaukar wa mutum kuɗi, suna zaune a shago, yana ta ɗaukan mai kuɗi, ana nan ana nan, wata rana sai mai gidan shi kuma sai ya faɗa kwata. Kun san yau da gobe. Mai gida ya faɗa kwata, shi kuma yaron sai ya zama ya ɗan tasa. Shikenan suka haɗu sai ya ɗan dinga ba mai gida yana ɗan mai ihsani da niyyar yana biyan wancan bashin ne. Ya biya? Ai sai ka mai bayani ai. Yawa an karɓa galla lokacin kana da kuɗi ba ina ɗan ɗaukan maka wasu abubuwa, amma ina roƙon ka yafe mu, kuma ka zo mu zauna mai lissafi sai in dinga biyan ka a hankali. In kuma ya ce ya yafe kaga shikenan ko? Amma sai ka mai bayani. Dalilin da yasa zaka mai bayani shine ai watakila lokacin da ake mai wancan cutan ya sani kuma ya ce ya bari da Allah, watakila ma ya Allah ya isa. To ya za a yi yanzu? Dole sai ya yafe. Wa alaikum salam. Yi magana kai din. Eh.
Mutum ne baci.
Eh. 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 Eh, to shi ma kuma yanzu ya buɗe wata ƙofa daban. Mutum ne ya zo ya same ka ya ce ka yafe min na ta ɗaukan maka kuɗi. Bayan da ka kuma gaya mishi sai ya je dinga samun mutane kuma yana gaya musu. To shi kuma yanzu laifin da yake ya ma wuce naka. Saboda yanzu laifi ne wanda yake da alaka da mutuncin mutane. Idan ka karanta Alkur'ani daga Fatiha zuwa Nasi, zaka ga babu laifin da Allah subhanahu wataala yake kausasa magana akan shi kamar laifin da yake da alaka da mutuncin dan adam. Ku kalli aya da muka gama karantawa yanzu. Wallazina yarmuna almuhsanati. Kaga ai mutunci ne ai. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Allah ce fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun. Me yasa? Saboda abu ne da yake da alaka da mutuncin dan adam. Duk abin da ke da alaka da mutuncin dan adam abu ne wanda yake da girman gaske. Kada ka yadda ka dinga cin mutuncin mutum. Mutum zai same ka asiri ya gaya maka cewa ga abubuwan da ya maka, so in ka yafe mushi ka yafe mushi, in ma baka yafe mushi ba dai ka bar shi a nan, kar ka je kuma kana cin mutuncin shi a wani waje. Dan kai haka kuma ka buɗe wata ƙofa. Wa alaikum salam.
Malam, kamar wajen ƙazafi ɗin nan.
Eh.
Mutum ne ka san shi yana da ɗan hali haka.
Eh.
Ta kama shi.
Eh.
Sai wata rana sai ka gani shi a wani waje.
Eh.
Ya koma can yana tsaye a wajen amma yana da wannan halin.
Eh.
Sai ka je sai ka gaya wa mai shagon kuɗin na da wani.
Eh.
Yana yawan
Eh, shi ma wannan ba kasafi kai mishi ba. Mutum ne aka san shi da wani hali na ɗauke-ɗauke. Mun gane ai. Shikenan wata rana sai ka gan shi yana mu'amala da wani, kuma akwai yiwuwar zai iya zuwa ya cuce shi.
Sai ka je ka same shi, to wane yana da hali kaza, saboda haka ka kiyaye. Idan kai haka ba kai giba ba. Da wajen ba da shaida da wajen ba da tazkiya, malamai suka ce babu giba a ciki. Amma kuma haramun ne ko da mutum yana abu kuma ka dinga aibanta shi da wannan abu. Maza Allah ya ce Allah ya yi maka alƙawarin kai ma ba za ka bar duniya ba sai Allah ya jarabe ka da wannan. Man ayyara akahu bi dhanbihi lam yamut hatta ya'malahu. Duk wanda yake aibata dan uwan shi da wani laifi da wancan dan uwan yake yi, to ba zai mutu ba sai Allah ya jarabe shi da wannan laifin. Duk inda ka zauna sai ka aibata shi, ai wane da kake ganin shi kaza ne, ai wane da kake ganin shi kaza ne, kuma kazan ne fa, ba wai ba kazan ba ne, ba ma shari kame ba, amma kana aibata shi, to ana nan wata wata rana kai ma sai Allah ya dora maka wannan laifin. Kaga ashe babu riba, ga zunubin giba, gashi kuma kai ma ka fada ciki. Saboda ka kame baki ai shiru shine duk zaman lafiyar duniya. Shi duk sharri da bala'i da kake gani baki ne yake janyo shi. Fahzar lisanaka an taqula fatubtala innal bala'a muwakkalun bil mantiqi. Inda zaka dinga faɗan abu da bakinka to shikenan zaka ta janyo maka kanka fitina. Kai ne na ƙarshe. Wa alaikum salam.
Ana samun ƙarin bayani akan wannan irin wani tuba wanda kuke yi akan al'ada.
Eh.
In mutum ya tuba, ake kuma sai an yi wa hukuma ɗanka abin da ya yi.
Eh. A wannan maganan ba gaskiya ba ne. Duk wannan da ka gani abin nan ga baitin wanda ake jingina ma Imam Shafi'i ba gaskiya ba ne. Idan ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Mun fahimta ai. Ba sharadi ba ne shikenan in aka ce wannan mutum mazinaci ne ko ya tuba shi ma sai an zo cikin ya a'a, wannan magana ce wacce take mai rauni. Ba wani nasi da to me amfanin tuban kenan? Ai Allah tunda ya buɗe ƙofar tuba, Allah shi Allah ne madaukakin sarki, siffofin shi ba irin na dan adam ba ne. Kai ne kake ramuwa, Allah in ya yafe maka ya yafe maka kenan. Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.